Wasu manyan abubuwa da ba ku sani ba akan Adam A. Zango. Hakika gaskiyar Malam Bahaushe da yake cewa in ka ji wane ba banza ba, sannan kuma idan ka ga mutum akan wani matsayi kawai kai shiru, saboda baka san irin wahalar da ya sha da gwagwarmayar da ya sha kafin ya cimma gaci akan wannan matsayin da ka gansa a kai ba. Fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango ya feɗe biri har wutsiya dangane da wasu muhimman abubuwa da suka faru da rayuwarsa ko kuma abubuwan da suka shafi rayuwarsa kai tsaye. To a nan dai za mu iya cewa Adam A. Zango ya faɗo wasu muhimman abubuwa a kansa waɗanda watakila bai taɓa faɗa a wani guri ko a wata kafar watsa labarai ba. Wato dai zai iya yiwuwa wannan ne karo na farko da Adam A. Zango ya faɗi irin waɗannan maganganun a kansa. Jarumin kuma ya buɗe wannan aiki ne a cikin wata tattaunawa da yi da Nasara Rediyo da ke jihar Kano. Yanzu kuma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bar ku jerin abin da Adam A. Zangon yake faɗa a kansa da kuma rayuwarsa. Lamarin da tabbas zai matuƙar baku mamaki.
Sunana Malam Alhaji Adamu Abdullahi Zango, a haifaffen garin jihar Kaduna, girman jihar Kano, a shekara ta kai. Ba zan faɗa ba gaskiya.
Sai ka faɗa, ai tun da ka ɗauko sai ka faɗa.
Yanzu za su mai da ni tsoho.
Za a mai da kai tsoho.
Eh mana.
Ga furfura nan ko baka faɗi ba ta bayyana.
Ai muna shafa ɗan bakin nan sai ka ga mun saje da yara.
Sai ta ɗan ɓata.
Eh mana.
To ga ta nan dai wannan karin ta fusgo ta fito.
Na'am. To takaitaccen tarihi na dai, na yi karatun Islamiyya a garin, an haife ni a garin Zangon Kataf, sannan kuma na girma a garin Plateau State, a nan na yi Islamiyya ta.
Masha
Na yi primary school dina a Islamiyya Primary School da ke Bauchi Road.
Na'am.
Sannan kuma na yi secondary school dina a Government Secondary School Laranto a Jos. Na gama, sannan na shigo University Kannywood.
To, Malam Adamu.
Na'am.
Da dama wasu, ko kuma in ce, ko da yake kafin na kutsa nan, kana dukan reshika da yawa a harkar wato industry, duk da wannan shiri na waƙa ne, ba ɓangaren fim ba.
Na'am, na'am. Na'am.
Idan muka ɗauka a masana'antar, mu ɗauki music ɗin, kai makaɗi ne, kai mawaƙi ne, kai music director ne, set designer ne a harkar waƙa.
Ta ce cinye du.
Kai editor ne, cinye du. Wanne ɓangare za mu dira yanzu, tunda wato reshikan naka suna da yawa? Ta wanne reshe ya kamata mu kutsa yanzu? Wanne ka ɗauka?
To ai mutanen ka san masoyan suna da daban-daban ne.
Haka.
Ina da masoya yara ma waɗanda bakinsu ma bai buɗe ba.
Masha
Ina da masoya waɗanda ba su fi shekara 10 bakinsu ya buɗe. Ina da 'yan shekara 'yan 16 shida, 'yan matan nan.
Duka.
Eh, ina da kuma 'yan shekara 20, ina da Saboda kowa akwai abin da nake yake burge sa kuma na sani.
Akwai 'yan bana bakwai.
So a lokacin da waɗanda suke buƙatar wani abu na gattaku, na san irin abin da zan yi wanda zai burge su. Idan kuma na matasa ne, shi ma na san irin abin da zai yi da zai burge su. In na ƙananan yara ne ma, duka na sani. Da haka ko ina kawai za a iya taɓawa idan dama ta samu.
To bari mu matattakala.
Na'am.
Mu faro daga ƙasa mu yo sama. Da kiɗa ka fara.
Da kiɗa na fara.
Me yasa da ka zo ka zaɓi kiɗa?
Abin da ya kawo ni Kano a wannan lokacin da na zo, na ganin 2002 zuwa 3 na shigo garin Kano. Kuma jarumi na zo in zama. Kuma ni na shigo harkar fim ba don in yi suna ba. A'a, sai don in samu kuɗi.
Tun a wancan lokacin?
Tun a farkon zuwa neman kuɗi.
Neman kuɗi ka zo.
Abin da ya sa na bar Jos ɗin kenan. Na gama makaranta, babu wata sana'a dai gaskiya da na taɓa yi. Tun daga primary har na kai, har na gama secondary.
Akwai sana'ar gado.
Eh, a wannan ta gado ce ai.
Eh, amma ba ka yi ta ba?
Shi ma Ban yi ba gaskiya.
Ok.
Dan mahaifina ma bai ba. Ƙaninsa, yayinsa ne ya karɓi.
Saboda na taɓa ganin ka, wato kowa yana alfahari da gadon gidansu. Na ganka kana alfahari da gadon gidanku.
Abin nan ya ɗaure min kai. Manja na gani tafasasshe Hauwa. Yana tafasa kan wuta fa, amma ya ɗiba yana wanke hannunsa da shi. Na ce wannan
Wane ne? A'a, karki sa kafin kai gida sharifai su.
Ni wannan ido na ya gane min a gabana aka yi.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Ka san idan aka ce wannan gadin gidanku ne, ko kayi ko kana cikin sana'ar ko baka cikin sana'ar, za a jiƙa ka. Ka fahimta? Kawai a lokacin da ake son ka yi abun, a lokacin za a koya maka abin da za ka yi, je ka yi wanka kaza, Na gaske ne.
Kuma manjan na gaske ne? A wutar yake?
Karfen da na zuye ma ƙarfe ne sosai aka dafa shi a cikin wuta.
Maƙeri ne.
Amma ni kaɗai kankin kaina ba zan yi ba sai sun gaya mun ga yanda zan yi sannan zan iya.
Ga yanda za a yi, Baka ji tsoro ba da aka zo yi ma?
Ban ji tsoro ba, ko a nan zan iya yin shi.
Eh?
Eh. So amma ni ban yi kira ba, na san dai na yi, ka san abin da ake cewa ziga zigi?
Ziga zigi, wannan buga wuta.
Yawwa, na iya ziga zigi.
Na'am.
Mun dai iya wasan kira. Za ka ɗauko ƙarfe ka sa a wuta ya yi, ka bige shi, ka ɗan yar ƙaramar wuƙa ka yi kaza. Duk wannan mun yi shi saboda muna yara lokacin da
Ba ku ɗauke, ba ku yi shi a matsayin sana'a ba, kun dai shi da bari dai kawai kun gani ana yi bari ku yi.
Bari mu yi. Kawai mun san dai an yi ziga wanda an yi garma, an yi fatanya, an yi lauje.
Ƙananun dai abubuwa kamar na noma haka su lauje.
Babanmu da yake abin ya je ya sayar da kayansa, mu kuma kawai wannan wani lokaci kuma mu gudu. Eh, saboda dole in babu mu to sai dai shi ya zigan shi kuma ya fito ya ɗauki ƙarfen shi ya buga.
Ah, masha
To daga nan lokacin gaskiya ban fi shekara 12 ba ina tsammani. A 1992 lokacin da aka yi rigima a Zangon Kataf, aka tsakanin Katafawa da kuma Hausawan garin. Wannan ya jawo mutane kusan rabin garin. Wasu Allah ya yi lokaci, wasu kuma muna ciki waɗanda muka bar garin sai muka koma Jos.
Allah sarki.
Eh, na koma Jos babu sana'ar gaskiya da na yi, saboda gidan da nake gida ne da ake sa ido da kula, ba a barin ma yaro Ya fita.
Ya fita.
So ballantana ka ce bari ka je koyi wata sana'a. So ban koyi komai ba har na gama secondary school. So daga wannan lokacin da na gama secondary school, shi kuma kawunmu ya bar cikin gari ya koma bayan gari, ya gina sabon gida. Wannan lokacin ba mu ci gaba da karatu, muka tsaya muna ta jira, muna ta jira. So tsakaninmu da shi dai aka zo aka ɗan yi wasu maganganu, muka ce to bari mu nemi sana'a.
A bazama.
Yawwa. To wannan lokacin ne na san na yi sana'a kala biyu zan iya cewa, mai suna sana'a shine aikin mining company.
Haƙi, haƙo ma'adan.
Ma'aikatan da ake tacewa.
Da ake tace su.
A nan na yi aikin, na fara yin aikin ina yi.
Ma'aikatar da ake tace ma'adanai.
Ma'adanai.
In an haƙo
su kuza, tantalaye, kalambaye da shauransu. So na yi aiki a gurin.
Ka yi sana'a mai wahalar gaske.
Eh, a wahala. Dan ni a lokacin ma daka nake. Akwai wani abu ana ce masa tantalite, yana da matuƙar tsada. So in za a yi gwaja shi sai an niƙa shi yayi laushi. Bai fa ɗauko kaman girman dutsen da ake kankare kaman guda biyar sai a ce ka daka shi ba. To muka daka shi yayi laushi, sai mu kai musu, su kuma su auna shi su ga wani grade ne. Grade ɗin shi ya dace, me zan ce ne, adadin girman grade ɗin shi, adadin kuɗin shi.
Nauyinsa, adadin kuɗin.
Daga 20, 18, 15, wannan da ƙasan da yake shine kuɗin.
Na'am.
Eh, so shi ma na ga ba za ta kai mun ba, hannuna dai yayi kanta. Lokacin na ga kai ashe fa akwai wahala. Sai na koma gwanjo.
Harkar gwanjo tunda a Jos kake.
Yawwa, shi kuma harkar gwanjo ba riƙewa nake in sayar ba. A'a, kayan zan je in saya in saka a jikina. Duk wanda ya ga yayi masa sai mai ciniki.
Kai ka ji wata sana'a.
Eh, in tube, in ce ya biyo ni mu je gida, in tube ya bani kuɗi na in bashi wannan ɗin shi.
Tabɗija.
Eh, sannan ma na ga kawai buga buga ce. Ni kuma kuɗi nake nema.
Kai kuma kuɗi kake nema ba buge buge.
Saboda gaskiya a lokacin ba na ji.
Kanka yana ɗan
Idan ban nemi sana'a ba zan iya zama komai.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye ma.
Zan iya, amma ba wai wani abu na abin Allah wadai Ba zan taɓa yi wannan a rayuwata ba tun ina garin Amma dai tunda kuɗi nake nema, Ka san an ce da akwai ƙaramar zunubi, akwai babba.
Na gane ka. Anything can happen dai kawai. Gaskiya ne, gaskiya. Akwai babba.
Yawwa, ka gani, sai ka ɗan zaɓo wata ƙarama a ciki idan babu ƙofar da za ka kake ganin cewa za ka bullewa, to kai ka samu wata ka tokare ta da ƙarfi ka shige, ko da a ce zunubi na wannan lokacin shine tunanina.
Kaɗan abun nan. Da matsala Eh. Shi kenan. Eh. Haka.
Ya amma ikon Allah kuma sai zo ya kawo min.
Mm.
Ni lokacin da nake makaranta muna yin waɗannan wasu waƙoƙi, rawa, ka gane, da shauransu.
Mhm. Mm. Mm.
Mukan yi inter school ma.
Ko a can ka samo ushen nan?
Yanan a can na samu.
To.
Eh, mukan yi inter school.
Mm.
Mu je makarantar mu ma babu ma social club, mu muka ƙirƙire ta da ƙarfi da yaji, har sai da kuma ta dawo kuma aka fara.
Mm. Mhm. Ta zama permanent, ta zama kawai.
Eh, so muna zuwa mu wakilci makarantar mu ba tare ma da makarantar ta sani ba.
Ta sani ba.
Har ta zo ta sani, aka hukunta mu kuma aka ce to a ci gaba da yawwa.
Mm. Aka kuma karɓe ku, aka 'yanta ku.
Eh, to daga nan na samu waɗannan abubuwan da na zo nake a cikin masana'antar Kannywood.
Mhm. Mm.
Kuma ni ban hangi kaina in yi fim ba. Wasu ne suke nuna mun kai, to ai abin da wannan Ahmad S. Nuhu yake da Alin nan zaka iya.
Ba za
Kai ma za ka iya yi.
Abin da kumurcin nan yake yi zaka iya.
ka iya.
Mm.
Me zai hana ga tunda har kana ka iya abubuwan nan?
Mm.
Kuma kullum ina sinima kallon an yi Sabon Hausa a lokacin su Mujadala, ina gida aka yi Mujadala, su Jimarɗa, duka da ni ake zuwa a kalla.
Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Lokacin Wafa ko Marhaba duka.
Yawwa, to ka gani ina Jos, Kwararrafa ne da kuma New Era.
Mm. Mm.
A nan muke zuwa mu kallon.
Mm.
So irin waɗannan mutanen da suke kallon abubuwan da nake su suke ce min me zai hana ka yi kaza, me zai hana ka yi kaza.
Mm.
Da wata kuma yayata wanda ba zan taɓa mantawa da ita ba har abada, ita ma sai ta yi min magana, eh to gaskiya ne ina da ƙawa da take da alaƙa da wani ɗan fim, in za ka yi zan mata magana.
Mm. Mm. Mm.
Na ce in dai ana samun kuɗi, anti ta ce a baka ganin su ne suna samun kuɗi kaza.
To.
Na ce to a yi musu magana.
Mm.
Shine ta samu yar matar Salisu Ma'azu Jos, ta yi mata magana, eh, har ya yadda.
Eh, Salisu Ma'azu. Mm. Ɗan uwan wato Sani Ma'azu, Alhaji waye na cikin
Sani Ma'azu.
Daɗin Kowa ba a cikin Kwana 90.
Kwana 90? Mm.
Wannan gwamna,
Eh, tsohon gwamna ko?
So gwamna
eh gwamna Bawa Mai Kada.
Eh, yawwa, to kamfanin ma da na zo ɗin Lenscope Media na shi ne.
Bawa Mai Kada. Na'am. Mhm. Gurin kiɗa Lenscope Media.
Eh, so amma eh, so amma Salisu Ma'azu, Ibrahim Danko su suke managing ɗin shi.
Mm.
Ibrahim ke kiɗa, Rabiu, Salisu kuma.
Tun suna Jos ɗin ko bayan ko na Kano?
A akwai na Jos, ban je na Jos ba, na Kano kawai da.
Na san akwai na Jos. Ok, na Kano ka abin nan.
Eh, so na shigo shikenan, daga nan sai na fara sharar studio, goge studio, aike da shauransu, a haka a haka.
Mhm. Mm.
So ana ta yin fim ɗin a gabana ina kallo, amma kuma na yi ƙarami.
Mm.
Ka yi ƙarami a lokacin ba
Eh, a wannan lokacin maganar gaskiya kenan.
Ba zai ka fito saurayi ba.
Ba zai yi fito.
Wanda za a haɗa ku watakila bai fi ka fito a ƙaninta ba.
Ai to su Fatima Muhammad ne, su Abida a
Sai dai ƙani.
Mm.
lokacin su, okay, lokacin da sun yi aure lokacin da na zo.
Salisa, ok, ka da Salisa ne?
Eh, su Mai Jidda Kusufi,
Mai Jidda Abdulƙadir.
Eh, Kusufi.
Farida Jalal,
Jalal.
Mm.
Ummi Nuhu, su ne dai
Mm.
Duk su ne a lokacin.
jarumai manya a lokacin.
Mm.
Eh, so su na zo na samu, so gaskiya a lokacin ba zan dace da su ba. Kuma ni na sa rai shi zan yi.
Mm.
To da na ga cewa eh to ba zai yiwu a saka ni a cikin fim ba.
Mm.
Ka zama sa.
Sai dai a saka ni in yi scene ɗaya, scene biyu haka, extra muke ce musu.
Extra ba? Mm.
Eh, ka zo ka ɗan wuce a makaranta ko ka ɗan yi magana scene ɗaya ka wuce.
Mm.
Sai na ga ba za ta kai ni ga gaci ba gaskiya.
Mm.
So daga nan kafin in fara koyon kiɗa, Ibrahim Danko ya koya min kwamfuta.
Mm. Mm.
Shi kuma lokacin da ya koya kwamfutan ya koya min ne saboda in ya gama kiɗa zai tafi yawon shi, yauwa, kawai sai ce min to danna nan ka recording.
Ka rage masa aiki. Mm. Mm.
In ya ɓace ka danna nan ya dawo.
Zai dawo.
Ka yi kaza, ka yi kaza.
Mm.
So a haka akwai sanda ban manta ba ya bar min aiki in yi.
Mm. Na.
Garin taɓe-taɓe na sai na minimizing ɗin frame ɗin a kwamfuta na cakewalk da ake yin voicing ɗin.
Eh. Keko, uh-huh.
Sai na minimizing ban sani ba, na rasa to ina yake.
Ka rasa inda ya tafi.
Kafin ya kai awa 2 kafin ya dawo, ya dawo daga amshi ina ga baiti ɗaya muka tsaya. Ba wanda ya iya a cikin 10 ya gama zai yi mixing kawai ce.
Shi kuma ya dawo yana tunanin ka gama aiki. Eh.
Sai ni ce masa wallahi oga ya ɓace ni ban san kuma ya zan yi kaza ba, ya zazzabga min tafi. Ya ce to ka gan shi nan gashi nan a ƙasa. In ka taɓa nan zai dawo, in ka taɓa zai koma. In za ka rage frame in ka taɓa tsakiyar nan zai matse, in ka ya nuna mun.
Okay. Eh.
So a haka haka sai na ƙware a kwamfuta har zan iya yin mixing.
Mm. Na'am.
Amma kiɗa ina koyan kiɗa bai sani ba.
Ban gane ba.
Bai taɓa sanin ina koyan kiɗa.
Wa ke koya ma?
Kuma a gurin?
A gurin. Saboda sai ya fita nake hawa kan keyboard ɗin yi ta danne danne.
Da kanka.
Ka je kai da kanka.
To ai ka san duk wanda yake fara koyan kiɗa a keyboard a wannan lokacin, to zaka ga ya zo yana yin mai yatsa ɗaya ɗaya ne.
Mm. Mm.
Wannan ɗin
Kin ci amana.
yawanci da shi ake farawa. Saboda ya fi sauƙin bugawa.
Aisha ya Aisha.
Ni ma bari shi na ɗan koyi wannan danne danne ta ci amana ta.
Yauwa. So da su na zo nan ina koya. Wanda ya fara koya min yadda zan yi recording, in yi quantizing, in saita komai, Nazir Ahmad Hausawa.
Mm.
Hausawa.
Shine fara koya min ce
Shi ma mun taɓa gayyatarsa wato cikin shirin nan, ba wato bacin ya zo hutu daga America, don yanzu yana can America.
Na'am, na'am, na'am. Eh, yana America ya.
Mm.
Na'am.
So shi ya fara koya min kai recording nan, ka danna nan, in kana so kai quantizing kai kaza kai kaza a haka.
Mm.
Ranan da ya koya min, washe gari ya ji na yi kiɗa kuma a har za a iya ɗora waƙa a kai.
Mm. Ikon Allah.
Eh?
Sai abin ya bashi mamaki, sai na ce masa, ya ce ya na yi?
Mm.
Na ce wallahi yau da gobe ina kallon Danko yana yi.
Yanda kake mm.
Wasu makaɗa ma suna iya zuwa a cikin studiyon don su ya ba su guri su yi kiɗan, duk ina kallon duk abin da ake yi.
Mm.
Ta haka na iya.
Mutumin nan wato ka samu ɗaukaka da wahala.
Gaskiya.
A gaskiya da wahala.
Akwai abubuwa da yawa.
Magana ta gaskiya kenan.
Mm.
Ka san mutane su ce yaushe wane ya zo.
Eh, kamar baka san gwagwarmayar da ka yi ba.
So ba su san kafin duniya ta gane fuskan ka shekara nawa ka yi ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimta? Amma daga lokacin kana fitowa sai a yan ciki dan wasu a cikin na zo na fara sanuwa ba su san ni ba saboda ina guri ɗaya ne, ni ba na yawo.
Mm. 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 Mm.
Ina Lenscope, ina ga gabaki ɗaya zaman Lenscope ban fi shekara ɗaya a Lenscope ba. Daga bari na Jos zuwa Lenscope.
Mm. Mm.
Kuma Lenscope suka sami problem sai suka saki wurin.
Mm.
So ba a zo an kwashe kayan ba kuma wasu za su kama.
Ta.
Mm.
Sai akwai wata Hajiya Zayya, Allah ya ji kanta da gafara.
Allah ya ji ƙanta, amin.
Ita ta ba da wani ɗaki a cikin ofis ɗinta, ta ce a kwashe kayan a zuba. Su Hamisu Salisu suka koma Jos, Danko ya koma Jos, kowa sai ni kaɗai.
Mm.
Sai na ce mata zan iya kwana a ɗakin kayan?
Mm.
Saboda zan yi gadin kayan.
Ka tambaya.
Ta ce eh, ba damuwa mana.
Mm.
Na ko katifa ta na gyara guri na sa na haɗa, sai na haɗa kayan.
Sarki. Mm.
To a wannan lokacin ne na ƙware.
Mm.
Eh, ba wanda ke zuwa waƙa saboda ba makaɗi.
Mm.
Ba makaɗi.
Mm.
Eh, a lokacin na iya in yi waƙa ni kaɗai, in yi mixing ɗinta ni kaɗai, in ji ta ni kaɗai.
Kuma kai kake damula, duk kai kaɗai kake abu.
Mm.
Ni kaɗai nake in yi ta, in ji, in jiƙa jin kayata.
Mm.
Gobe ma in sake yin wata a haka. Ina zaune sai aka ce ana nema na a Solfa.
A Solfa.
Eh, a Abba, lokacin wani yaro ne Abba manajan wurin.
Mm.
Su kuma sun samu wato duk Apollos ya yi nashi studiyon, Paul ma ya yi nashi studiyon, so ba su da makaɗi.
Na sani lokacin su Apollos ko? Ya yi nashi.
Mm.
Gaba na ita faɗi saboda ni na san dai ba iya kiɗan ne ba, ya aka yi masu kasan ina yi.
Mm. Kana yi.
Masu zuwa ɗaki na su ji waƙoƙin da kaɗe-kaɗen da nake ne suka gaya masa wallahi yaron na ya iya kiɗa, ku ɗauko shi.
Su ji hannunka.
Suka ɗauko ni muka yi ciniki za su riƙa biya na duk waƙa ɗaya a lokacin wallahi ba zan iya ta tsakanin 250 zuwa 500.
Ɗari abin da ake waƙa 700 ce, ₦700 in mutum ya ƙware kenan, amma ba ta wuce 500, naira ɗari shida.
Eh, eh, to da kwamfuta ta zo ai ya koma 2,500, 1,500, 2,000.
1,500 ne. Ehe, 2,000.
Eh, to percentage ɗinka, percentage ina lokacin 250. So kaga duk in na kiɗa ɗaya ina 250, in na kiɗa biyu ina da 500.
250.
Ya danganta da adadin kiɗan da zan iya yi a lokacin, shi ne kuɗin da zan iya samu. Sai kawai na yadda gabana na faɗuwa saboda ni kwamfuta na iya, su kuma ba su da kwamfuta a lokacin.
Ta. Direct ake.
Direct ake yi da kuma me sunan shi na manta, wanda shi za ka iya yin direct ne shi ma, amma idan aka ɓata za a iya tsayawa a saita shi.
Kuma waccan na gane ta dai wannan meye sunanta ne? Meye sunanta ne?
Na manta sunan equipment ɗin a lokacin.
Meye sunanta ne da ba linear editing ake da ita.
Linear editing ne.
Na'am.
Eh, so a lokacin sai aka koya min yadda ake recording din. Direct dama wannan kawai in ka saita muryar mutum yana waƙa, kana saita muryarsa yadda yake zai yi daɗi, kiɗan ma yadda zai yi daɗi, haka ake direct. Shi kuma wannan yana da bambanci. Suka koya mun na iya, sai na ci gaba da yi musu aiki a gurin. To abin da ya baka, ba ma kai ba zan ce abin da ya bani mamaki a lokacin, da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan ba sai da na dawo kaf Kano ba wanda ya fi ni kiɗa ko ya fi ni yawan kiɗa.
Yake kiɗa a gurin ka, gaskiya ne wannan.
Ba zan ce ya fi ni iya kiɗa ba,
Gaskiya ne wannan.
Ya fi ka yawan customers gaskiya.
Wanda amma dai Customers dai manyan stars suka dawo a Lenscope albarkacin kwamfuta.
Ni shaida ne.
Yawwa.
Na.
Watakila a lokacin da akwai kwamfuta a wurare da dama, ba lallai kila in samu wannan damar ba. Amma albarkacin kwamfutan, kowane mawaƙi, ban san mawaƙin da a wannan zamanin da yake zamani da ba ni ne, sai ya rasa ne yake haƙura ya tafi wani wuri.
Musamman lokacin da kuka ɗan fara jefa ɗan autotune ɗin nan, ka san wannan gurin sun fi ƙwarewa wajen saka shi.
Duk daga wannan lokacin da aka fara autotune, daga nan kowa ya zama mawaƙi.
Kowa.
Amma lokacin da ba autotune, mawaƙa da yawa na yanzu rubutawa kawai suke su nemo mawaƙi.
Sai waƙa sai mawaƙi. Ya rera musu.
Sadi Yakubu, Mudassir Kasim, Abubakar Sani, Adamu, Musbahu Ahmad, Yawwa, Adam Kirfi.
Musbahu Ahmad, Adam Kirfi.
Yawwa, su ne ire-iren lokacin da suke yin waƙa direct ta daɗi. So amma autotune na zuwa kawai sai kowa ya zama mawaƙi.
Sai kowa ya zama mawaƙi.
Saboda duk yanda kai waƙa da muryar ka, duk girman ta za mu saita ta, za mu matse ta, mu saita ta ta yi daɗi.
Za a matse ta. Yanzu ma har pitching ɗinta ake in ta girma ta manne.
A yanzu ai baka gane waye ƙwararre a yanzu sai an je lokacin da zaka yi waƙa babu gaya.
A wancan lokutan kiɗe-kiɗen da kai, waƙoƙin da kai kaɗan, kamar waɗanne waƙoƙi misali ka taɓo, don na san ka yi waƙoƙi hit hit a lokacin wanda sun abin nan.
Na'am. Eh to bari na yi eh suna da yawa dai, amma bari in faɗi kamar guda 10.
10? Ni da cewa zan ma faɗi uku kawai.
Uku, wato zan iya kawo kamar guda 10.
Na'am.
Amma ina da waƙoƙi hit sun kai 100 da ni da mawaƙan nan da na faɗa.
Ta. Ƙwarai kuwa, daban-daban ba.
Eh, kusan zan iya cewa wanda ya fi ni yawan hita-hitai daga wannan lokacin zuwa har yanzu da nake maka magana na mawaƙa, Ali Baba ne da Ibrahim.
Gaskiya ne.
Na fi dan kuma waƙoƙi hit.
Gaskiya dai.
Na fi shi.
Hit hit ba.
Ya fi ni iya kiɗa, ya fi ni komai, amma dai hit waƙoƙi eh ya na fi shi yawan waƙoƙi.
Gaskiya. Ya fi ka gaskiya. Yawan hit. Gaskiya ne.
Ali Baba ne kawai ina tsammana a lokacin zai fi ni yawan hit yake yi tun kafin in zo ya yi waƙoƙi sun fi 1000 ƙila.
Ƙwarai kuwa. A lokacin, saboda shi tun da ya fara hit hit ɗin yake buga. Hit, gaskiya ne, wanda suka ɗaukaka da kyau.
Yawwa. Yawwa, amma har zuwa yanzu babu wani makaɗi da zai iya zuwa ya shekar gabana ya ce na buga waƙoƙi hit ya fi naka. Za ka iya buga waƙa ta yi hit ya fi nawa hit, amma yawan hita-hitan baka isa ba wallahi da sauranka.
Yawa. Don ko ni zan iya kawo kaɗan bacin ka kawo.
Yawwa. So kaga a lokacin Sadi Sidi Sharifai a gurina yake aiki, yana aiki a gurina, Ali Baba da ɗan dai wurare.
Na.
Yana da shi Sadi yana da me ake cewa sabo. Idan ya saba da makaɗi, to mai raba shi da wannan makaɗin maybe sai dai idan rigima suka yi ko wani abu. So kaga da Sadi na buga waƙar Sakata. Sakata na sa na kulle.
Na sa na kulle. Kai kiɗanta.
Ni na kiɗan sakata.
Wallahi na zaci Ali Baba ne.
Yawwa, ni na kiɗan sakata. Ni na kiɗan ƙugiya.
Saminu ƙugiya. Kai ka buga ta.
Ni na kiɗan ƙugiya. Ni na buga katanga.
Again.
Eh. Ni na buga izina.
Again.
Eh, kaga duk waɗannan sunan su legend legend ɗin waƙoƙi ne.
Izina na yi nuni da a sun girma.
Yawwa. Sannan da ni da Abubakar Sani na buga waƙar HRB, ɗanɗana Real Lilo.
Wannan ɗanɗana Real Lilo.
Eh, eh,
Kaga ita ma hit ce gaskiya.
na buga waƙar da ko da yake a lokacin ni ma ina yin fim ta bazar bazar bazara, ita ma hit ce.
Gaskiya ne. Hit ce.
Na buga akwai waƙoƙin Ali wanda su ma sai na tsaya zan yi yawwa Sansani, kaga na buga Sansani.
Su Sansani duk ka buga su. Su wannan Ciriri Canana kai ka buga.
Ci ni cana na biko bikon gana.
Duk kai ka buga su gaskiya ne.
Akwai waƙar Aminu Mugu, na manta sunanta.
Wannan a kai waƙar Samalule na gano ga turare kai ka buga ta.
Yawwa, ni na buga ta.
Kai sabon ƙoƙo masakin ƙauna kai ka buga ta.
Ita ce ta Aminu wannan. So kaga wannan 10 kawai.
Gaskiya ne. Eh, eh.
Abubakar Sani da Yakubu Muhammad.
Suna da yawa fa. Na ta.
Ni na buga sama luga sama ai sama luga ai abakura su ga gwanda daɗi.
Ai na gwanda daɗi sama
Sama lula.
Eh, ni na buga waƙar zabari.
kai ka buga ta na. Bayi aikata alheri mu guje sharri
Labari ne.
Sharri, ni na buga ta.
kamun mu kai zabbari ne dai zabbari.
Yawa zabari dai
Ai barkaji gaskiya mafi yawan waƙoƙin Yakubu ma hit hit nan na wannan lokacin gaskiya kai ka buga su.
na wannan lokacin ni ne. To da sandan jama'a ina da su irin su Jamila.
Jamila ta shi ma kai ka buga.
Ta iya ɗaura zani, ni na buga Jamila.
Ikon Allah.
Wai tsaya. Malam Adamu, Allah ya baka ɗaukaka daidai gwargwado kuma har yanzu ana damawa da kai.
Na'am. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
La'akari ga yanda wato makaɗanmu na wannan lokaci ko kuma masu neman wato gurbin zama irin ku, kana ganin sun ɗauko hanya?
Kaɗan daga cikinsu sun ɗauko hanya.
Ta.
Wasu kuma a cikinsu gaskiya ba su biyo hanyar ba ma. Saboda ita dedication mai da Hausa, kiɗa tana buƙatar, bari ɗan yi gyara kaɗan. A lokacin da na zo, kuɗi na ce maka na zo nema.
Ta.
So amma da na fara tafiya sai na gano cewa sai na wahala sannan kuɗin zai biyo baya.
Sannan za ka samu.
Sannan kuɗin za su zo.
Tun a lokacin wahalar nake, kuɗi ba za su zo ba gaskiya.
Gaskiya ne. Ba su zo.
To sai na gano ke sai na yi dedicating kaina, lokaci na, komai.
Sai ka ba wannan time ɗin.
Wannan sana'ar sannan na zama duniya kawai kai sunan magana ta ƙare.
Kai sunan.
Ai arzikin.
Kai da buƙatar ka kawai ka samu sunan.
Samu suna.
Ai shine arzikin.
Gaskiya ne.
Ai in dai harka ce ta ɗaukaka ko ƙwallo ko menene, kai sunan kawai ka gama. Za ka iya rayuwarka shekara 10 baka da banki. Idan ka zo yanzu in ka fito ka ce kawai misali ana yi in za ka je biki yanzu sai an baka miliyan 1.
Ta.
Sai ka ce kawai jama'a da Allah wanda yake da biki 200 a bani zan je.
Ta.
Ka gan kana kowane sati kana zuwa biki sau ɗaya ko a wata. Zai wahala a ce a wannan watan kowane juma'a da Asabar baka je biki
Gaskiya. Ka tara ma
A ce baka je biki ba, gaskiya ne.
ba. Shine amfanin sunan, shine arzikin.
Wato in ka zama lowa za ka samu quantity da yawa.
Za ka samu. Yauwa. Haka idan kana cikin masana'antar ma wani ya fi ka kuɗi, zancen banza ne. Kai ma idan kai
Ka saki kanka irinsa watakila za ka samu kuɗi.
za ka iya samu. So amma sai so da ina magana akan na yi gyara. So mawaƙanmu na yanzu kuɗi suke nema gaskiya. Ba su san wani abu wai shi dedication kawai su ta yin abin kiɗan da za ka yi a cikin da za ka yi a kwana 3. Mawaƙanmu na yanzu a kwana amin a awa 3 suke yin ta.
Suke yin ta.
Ok, kiɗa ana iya ɗaukar kwanaki ana buga kiɗa kawai.
Da kiɗan da a yi waƙan ka yi mixing.
Kai mastering.
Idan professional kai mastering, in waƙar gaske kake so ka yi sai ka yi kwana 3 a banza.
Aƙalla kenan.
Aƙalla. Ba wai za ka tsaya iya kanta tun daga safe har dare ita kake ba.
Ka buɗe ka taɓa ka rufe. Ka buɗe ka taɓa ka rufe.
Yawwa, wannan zai zo kamar masu waƙan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna zuwa wanda su ba sa buƙatar irin wannan ƙaƙalan, saboda su iya muryar su suka fi so a sani a
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙaƙala. Su ko ba kiɗa ma waƙar su karɓaɓɓiya ce.
Yawwa, so ba sa ba sa buƙatar wannan kwalliya.
Tunda duba ga wanda suka yi wa waƙar.
Tunda suna zuwa majalisi babu autotune, babu kwamfutan, kawai kiɗan za su saka.
Kuma tana kuma waƙar ta yi daɗi.
Yawwa, Yawwa.
Kuma su biya buƙata.
So amma mawaƙanmu wanda suke sa ran cewa waƙar su za ta kai Turai, za ta shiga duniya, to suna buƙatar su samu Yawwa.
Yan fashion music dai kawai. Na'am.
To ka zo da safe ka buɗe ka sa, wani lokaci za ka yi awa 1 waƙar kawai kake ji, baka buƙatar ka ƙara komai, sai ka rufe ta. Bayan ka yi wani aikin ka wani an jima ma za ka iya buɗe, a nan ne aka ce okay to ka ɗan ji wani wannan ɗan kas kas ɗin bai yi ba, bari ka cire shi ka sa kas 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 kas.
Ka canja wani abu. Wata waƙar ma sai ka yi ka rufe ta gaba ɗaya kana jin ta a mota watakila ko a sai ka ce kai gurin nan ya kamata fa kaza ya kamata.
Ka gane? Sosai.
Ka koma.
Sosai. To kaga har yanzu ni ina jin waƙar da ban yi mixing ɗinta ba, na yi voicing ban fitar da ita ba, wata 3 ina ji a mota.
Ka gyara. Don ka gano kurakuran ka ka gyara.
Idan na ji wani abu ya zo min a mota sai in yi recording ɗin shi a waya. Ko backup ne, ko salon tafiyan ne bai mun baya na ji wanda ya fi, sai in yi shi a waya.
In ka je sai ka gyara ka ƙara.
In na ji gabaki ɗaya sai in sake recording ɗinta completely. So yanzu wannan mawaƙanmu na yanzu, ko da ke an ce idan an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Shi ma wanda ya zo yin waƙan sai yana da ƙarfin da zai iya biyan kuɗin da za a iya masa wannan abin da nake magana.
Wancan aikin. Ok, ɓata lokacin da za a yi da bambanci da a yi PPP a wuce
A wuce wurin. Saboda wani zuwa zai yi da 10,000 ya roƙe ka, wallahi kaza da kaza, waƙar siyasa ce zai yi, zai kai kaza, ba biyan shi aka yi ba, kaza da kaza, ka ji tausayi.
Za mu zo nan gurin domin shi kansa wato wannan muna kallonsa ko in ce ana kallonsa kamar ƙalubale, kawai ka zo ka yi wa mutum waƙar siyasa bai san ka ba, bai san daga ina kake ba. Kawai to kaga wannan in ka kalli darajar waƙar ba za ta zama daidai da wanda yana zaune aka kirawo shi aka ce ga abin da muke so, ga yanda za ka yi mana, nawa za mu ba. Za mu zo nan wato a iya wato buɗewa kaɗai, a iya murfin buɗewa muna nema mu sukwane lokacin
Lokacin ya cinye. A dai ni ne ban tsammanin akwai wanda zaka kawo a wannan masana'antar.
Ya zo maka da abubuwan da sana'a.
Wato da na sani tocin tocin muka yi da muka ce bari mu faro daga matattakala tun step kan farko da muka fara har yanzu a nan muke.
A nan muke, ka tsakulo can, ka tsakulo can, ka tsakulo can.
Yanzu kuma sai
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.